Alhamdulillah, ni Allah maɗaukacin sarki ya azurta ni da masoya, wasu na san su, wasu ban san su ba. Wasu a nan cikin Najeriya, wasu a makwabta. Kamar wannan baiwar Allah da ka faɗi, yanda kake ganin wannan hotuna da take ɗorawa, ni ma haka nake gani. Kuma wannan yarinya ba a nan ƙasar take ba, tana ƙasar Saudiya ne. Soyayya da ta ce ita masoyiyata ne, ita ce kalmar da kake so ka faɗi, ba ni ne masoyinta ba. Akwai bambanci tsakanin ni masoyinta da ita masoyiyata. To ita ce take so na, ba ni ne nike santa ba.
Ma'ana kamar malam bai san da ita ba.
A to ani ban ma san da maganar soyayyar ba. Sai dai labari da nake ji da har roƙon jama'a da take yi, ba za a gaya wa malam buƙatuwarta ba. To kaga ita ke da buƙatar, ba ni ne nake da buƙata ba. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne. Ya faru zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga hadisi na Imam al-Bukhari ya ruwaito, wata mata ta zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, bata ce ma kowa komai ba, ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗau tsawon lokaci bata ce komai ba, Annabi bai ce mata komai ba. Ta ce, "Ya Rasulullahi, ko nayi?" Bi ma'ana tana tallata kanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiru, bai ce mata komai ba, domin Annabi in ya ce yana son ta, shikenan, magana ta ƙare, aure ya kullu. Idan Annabi ya ce bai son ta, ta shiga uku, ba za ta auri ba, domin ba a san me Annabi ya hango ba ya ce bai son ta. Annabi ya shiru da bakinsa. Can wani sahabi ya ce, "Ya Rasulullahi, in baka ciki, ai mu muna ciki." Annabi ya ce, "Matso kusa." Tunda bata samu manzon Allah ba, ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawo sadaki, aka daura aure. Ba ni mantawa, akwai aya a cikin Alqur'ani da Allah madaukakin sarki ke cewa, "Ya ayyuhan nabiyyu," ya kai wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna." Lalle mu mun halasta maka matayen da ka ba da dukiyar auren su. "Inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka," da abinda hannayenka ya mallaka, "mimma afa Allahu alaika," daga abinda Allah madaukakin sarki ya baka na ganima wanda aka samu, "wa banata ammika," da yar baffanka, "wa banati ammatika," da yar gwaggwanka, yar uwar babanka, "wa banati khalika," da yar kawunka, "wa banati khalatika," da yar innarka, "allati hajarna ma'aka," waɗanda kuka yi hijira tare da su, "wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha," da mace mai imani in ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, "in arada nabiyya ay yasankiha khalisatan laka min dunil mu'minin," in har Annabi yana son aurenta, to an keɓance ta gare shi kuma bayan sauran mu'mini, domin duk matar da Annabi ya aura to ba za ta ƙara aure ba, ko da Annabi ya mutu ya bata, ko da Annabi ya sake ta. To kaga ba abin mamaki bane a samu wata tana so na, amma a ce ni ina son ta daban. A ita ke so na, ba ni ke son ta ba. Kuma idan kun kula za ku ga soyayyar ta kaman an ɗan ja layi.
Ko me yasa?
Eh to, wannan kuma idan Allah subhanahu ta'ala ya sa bayanai sun zo nan gaba, za a iya ji. Yawwa. To wannan shine abin da za a iya samu daga gare.